الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake saduwa a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi alai, wanda wannan shine darasinmu na 49. Yau muna daren 21 ga watan Zulqa'da, hijira tana da shekara 1444, daidai da nawa ne ma, tara ne ko nawa? 9 ga watan 6, miladiya 2023. Idan ba manta ba, muna da cikin babu salatul jama'a wal imama, babin da yake bayani sallar jam'i da kuma limanci. Malice an Abi Mas'udin, an rawaito daga baban Mas'ud. Ha? Ibn Mas'ud ne a wajenku? Tayyu a nuskar ku haka yake, amma asali Abu Mas'ud ne. Eh, asali ana Abi Mas'ud ne, kamar yadda yake a Sahihu Muslim min tariq al-A'mash an Abi Raja, min tariq al-A'mash an Isma'il bin Ibn Raja an Aus an Abi Mas'ud al-Ansari. Malai ce an karɓo daga baban Mas'ud annahu qala, Abu Mas'ud yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ya ummul qauma, yakan yi ma mutane limanci ne aqra'uhum likitabillah, wanda yi su ƙwarewa, wanda yi su sanin littafin Allah. Abinda ake nuhi da wanda yi mutane sanin Ƙur'ani shi yake limanci, wato wanda yi mutane sanin ƙur'anin da ma'anar shi, sanin hukunce-hukuncen shari'a, ya san dokokin sallah, abinda ke lalata ta, in ta samu matsala yaya za a gyara ta. Don iya ƙur'ani da ƙware ilimin shari'a a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, waɗannan ababe biyu tare suke. Sahabbai sun hardace haruffa kuma sun san ma'anoni, shi yasa ɗayansu yakan ɗauki tsawon lokaci yana har da sura ɗaya, wanda sun kasance idan suka zo aka bika musu aya 10, ba za su wuce ayoyin nan guda 10 ba har sai sun hardace su, sun fahimci ma'anarsu, sun yi aiki da su, sannan sai a zo a ƙara musu waɗansu. Kenan manhajin sahabbai wajen koyon Ƙur'ani ya sha bamban da manhajin mafi yawan mutane a yau. Yau za ka samu har da ce aka hiba muhimmanci, mutum ya hardace haruffa, amma cikin abin da ya hardace in ka sha mai bai iya fassara ma. To za a iya samu wanda ya hardace Ƙur'ani duka, ya san surorin, ya hardace ayoyin, amma kuma baya da fiƙihun addini, saboda harda ce zalla ta haruffa gare shi. Ta yiwu bai ma iya koda Kitabul Akhdari ba, ta yiwu bai san hukunce-hukunce ba na in sallah ta rikice ya za a gyara. To kaga in akwai irin wannan wanda hafizul lil huruf, haruffa kawai ya hardace, akwai wanda bai hardace duka ba amma shi yana da fiqhun sallah. Wane ne aqra'uhum li kitabillahi ana? Na biyu din shine aqra'uhum, shi za mu gabatar. Da haka ba gundarin karatun Qur'anin ne kawai ake so ba. Sai ya ce fa in kanu fil qira'ati sawa, in aka bincika a ɓangaren karatu na Qur'ani mutanen suna daidai wa daida, wannan ya hardace Qur'ani, wannan ma ya hardace, wannan yana da ilimi na Qur'anin, wannan ma yana da. To sai a bincika fa a'lamuhum bis sunna, yanzu waye wani sanin sunna, wato hukunce hukunce na shari'a ta ɓangaren sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Fa in kanu fi sunnati sawa, in mun bincika a babin sunna sun zamanto daidai wa daida, To fa aqdamuhum hijratan, sai mu duba waye riga yin hijira. Misali, wannan ya yi hijira tun a shekara ta farko, wancan kuma ya yi hijira a shekara ta biyu, ko ya yi hijira a shekara ta biyar. Sai mu ce to wanda ya hijira ta shekara ta farko za a gabatar da shi kan wanda ya a shekara ta biyu ko shekara ta biyar. Dan a musulunci al-asbaqiyatu mu'tabara, gabata da riga shiga musulunci ko kuma riga a wajen ayyukan alheri ana lura da shi. Yawa yana daga cikin ababen da ake lura da su yan zo za a naɗa liman. An fahimta? Yanzu ai ko a babin rayuwa ta da'awa, malamin da yake da gogewa ta da'awa shekara 30 ba ku zan tashi da wanda shekara shi 15 ne. Mai shekara 15 ba ku zan tashi da mai shekara 10 ko shekara 5. Kuma kasantuwar mutum yana gabanka a harkar ilimi ko ya riga ya shiga ka sunna, wannan yana da wata falala kenan da ɗaukaka a kanka kai da ka zo baya. Don wani lokaci shinhiɗar da ya ce ma ka samu ka taka. An fahimci wannan? Da haka fa in kanu fi sunnati sawa fa aqdamuhum hijratan, sai a duba waye riga hijira. Fa in kanu fil hijrati sawa, idan ya zama to a shekara ɗaya suka yi hijira, to fa aqdamuhum silman, sai a rigai a duba wane ne ya rigai musulunta. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, aqdamuhum sinnan, waye yawan shekaru. Nan waye yawan shekaru a musulunci, dan riwayoyin biyu ma'anar su ɗaya. Aqdamuhum silman, waye rigai musulunta. Riwaya ta ce aqdamuhum sinnan, wato waye yawan shekaru a musulunci. Wannan ya musulunta ya yi shekara 40 yana musulunci, za a gabatar da shi kan wanda ya musulunta amma shekaru 20 ne a musulunci. To kaga wannan ana tattauna idan an san me, inda aka san kimar ayyukan addini kenan. Amma yanzu kusan wake gardama kan limanci? Kusan wake gardama kan limanci? Galibi ma an kace ana rigima kan limanci yanzu, to ba limancin ba ne maksudin. Wara al'akamati ma wara'a, a ƙarƙashin dala akwai kadago ne. Masallacin da ba liman, in ba biya ga liman, ba waɗansu alawusu da ke shigo liman, ba waɗansu kyaututtuka ko wani matsayi ko waɗansu makarantu da ke ƙarƙashin masallacin da za su iya kawo kuɗi, ƙarshen ta ma sai ana ba mutane haƙuri da Allah ka tsaya kai limanci. Yawa, amma inda da albashi mai gwiɓi ko ƙarƙashin masallacin akwai waƙafi ko akwai waɗansu ƙaddarori, to nan ne zaka ji sai an yi jarabawa ma. Saboda mai duniya ce yanzu kowa ya sa gaba, hatta daga cikin malaman sai dai wanda Allah ya tsare. Duk inda ba a samun kuɗi to ba a samu, ko malamai da yawa ba su tsaya a nan. Inda wannan zai bayyana gare ka, shiga birane, hotan azumi ya kama, masallacin masu kuɗi ko masallacin da ake samun kuɗi, idan ka yi sallar tarawihi ko ka yi ƙiyamun laili, za ga ɗalibai cunkoso suke a nan. Tare da ya Barau masallacin unguwarsu akwai iyayen shi da tsofaffi da mata da yara da matasa wanda ba su da kokobo, sukan ɗan bashi haƙuri, in an ci sa'a ya yi musu raka'a biyu sannan ya wuce can. Wannan mai ƙoƙarin ke. Wala ya ummanna ar-rajulu ar-rajula fi sultanihi, ba ka yi ma mutum limanci a wurin da yake mulki. Wannan shine ƙa'ida. Misali, wani shugaban ƙasa ya zo a ƙasarka a matsayinka na shugaba, to bai maka limanci a ƙasarka. Wannan shine asuri, sai dai ya zama mamu saboda a mulkinka ya zo. Ka zo a masallacin mutum shine liman, baka da yancin ka ba da sallah sai in shi ya baka izini, saboda nan ofishin shi ne, wurin mallakar shi ne. An fahimci wannan? Ko liman ya baka izini, ko waɗanda in liman bai zo ba suke kula da wurin. In akwai kwamiti ga masallacin ko ladanin masallacin, shi zai duba ya ce wani shiga ka ba mu sallah. In ka yi hudu hudu karatu baka shiga gaba, saboda rashin tsari ne, nan ba wurin mulkin ka ba ne. Ko mutum ya zo a gidanka lokacin sallah yayi, lokacin sallah yayi za a yi sallah a gida, ta kama ku yi sallah a gida, to baka yi mutum limanci a gidan shi sai in mai mallakar wurin ya ga dama ya ce wa na tafaddal, wa na bismillah, to wannan sai ka ba da sallah saboda shi ya baka izini. Wala yaq'udu fi baitihi ala takrimatihi illa bi iznihi, baka zama a wurin mutunci na mutum a gidan shi sai da izini.
Takrimati shine wurin da ake mutunta shi, wurin da ake darajta shi. Za ku ga da yawa cikin kuwa lalle suna tuna a da al'adar tsohi, za ka in ka zo gida za a ce wannan kujerar baba ce, ko a ce wannan agale min shi hidar baba ce, ko a ce wannan gadon ko wannan libi ko wannan kaza na baba ne. To a al'adance ba mai zama wannan wurin sai shi. An fahimta? To idan ka zo gidan mutum, kujerar da yake zama, in ba shi ya ce ma bismillah ka zauna ba, baka da yancin ka zauna a kai. Amma kaga waɗannan kyawawan ɗabi'u ne wanda yanzu kusan duk an rusa su. Yawwa, gidanka ba kujerar kan maka yana sai ka ce ma ɗanka kai tashi in zauna. Tarbiyyar yanzu ba in bayani ba sai kai zaka ce ma yaro tashi in zauna, bayan kuma wurin naka ne, kai ke mallakar shi, kai ka sayo kuma naka ne na zama. Ko kana ɗagawa wuf kayan ka bar wuri ya zauna. A da al'adar dattijawa wanda duk ake girmamawa, in ya tashi a wuri, ko da wurin ba nashi ba ne, misali ya zo wurin sai kuka bashi kujera, to in ya tashi in ba ya bar wuri inda ba a ganin shi wani bai zama. Amma yanzu in kai abin kana tashi ce ma zai gusa in zauna, ba za ka tafi ba, to gusa in zauna. To wannan duk suna daga cikin ababen da asalin su ba ɗabi'u ba ne wanda shari'a ke inkarin su, ɗabi'u ne da ke nuna girmama mutane da darajar su. Ko misali wanda ya yi wannan muni shine ka samu mata wanda ba su da dogon tunani, sai ka isko ƙuryar ɗakinta ta kai abukiyarta. Wannan haramun ne a musulunci. Ba ki shigar da wani ko wata a ƙuryar ɗakinki har a zaunar da mutumin kan gadon mijinki. Wannan haramun ne, musulunci bai da shi ba. Duk wanda ya zo ya tsaya veranda, bakin shi kenan, ya tsaya salon. Da haka kuskure ne kaga mace ta zo ta shigo wani lokaci da abuki. Yo, in aka shiga ƙuryar kan me ya rage kuma? Babu abin da ya rage. Ba maki za ta shigo ta isko waɗansu ababen da ba a bayyana da su a zahiri, ƙananan kayanka, ƙananan da abubuwan da suka kama da wannan sirrinka da sauransu. Kawai ta zo ta zauna kan gadonka, ka yi sallama sai ka shigo mace ce ƙuryan ɗakinka. To ga wannan inda ana ɗan ladabtar da mutum da bulala, a sai ka ɗan koro ta da bulala ko wannan rishin dubara ne. Ko ga musamman rabbuki an yi haka, radda ake biki sai a ce mai bikin a ƙurya take zama, to duk mata sai su cika ma ƙurya. Wannan duk miyagun ɗabi'u ne wanda addini bai yarda da su ba. Malai ce rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi din. Wannan hadisin malai ya kawo shi ne don ya nuna cewa idan an samu mutane suna jayayya kan limanci, to waɗannan ababe da Annabi alaihi salatu wassalam ya gai ana lura da su wajen zaɓar wanda ya cancantar limanci ɗin. Wal Ibn Majah, ya zo a hadisin Ibn Majah min hadisi Jabirin, a hadisin Jabir ibn Abdullah al-Ansari, wanda wannan hadisi da'ifi ne, bai inganta ba, cewa wala ta ummanna imra'atun rajulan, mace ba ta limanci ga namiji, wala a'rabiyun, mutumin ƙauye bai limanci ga muhajiran, wanda yake mai hijira, ko ga ce wanda yake dan birni, wala fajirun mu'mina, haka fajiri bai limanci ga mai imani. Malai ce isnaduhu wahin, isnadin shi mai rauni ne, wanda isnaduhu wahin jiddan, mai rauni ne sosai, saboda cikin shi akwai Abdullahi ibn Muhammad al-Adawi wanda matrukul hadisi ne. Waki ibn al-Jarrah yake cewa yad'u al-hadith, mutum ne mai kirkiro hadisan ƙarya. Ibn Hibban ya ce munkarul hadisi jiddan ala qillati riwayatihi, la yushbihu hadithuhu hadith al-athbat wala riwayatuhu riwayat al-thiqat, la yajuzu al-ihtijaj bi khabari wa huwa sahibu hadith al-jum'ah, thumma dhakara hadithahu hadha. Wato wanda ya rawaito wannan hadisi din dai mutum ne wanda yake malamai ba su karɓan hadisin shi, amma abin da ke cikin hadisin na farko cewa mace ba ta limanci ga namiji, wannan haka ne. Asali namiji shi ke limanci ga mace. Ƙa'ida ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, mata suke jagoranci, maza suke jagoranci akan mata. Wannan kuma mace ta so ko bata so ba, ko ki yarda ko ka ki yarda, oho, Allah ya sa maza gaban mata. Haka ake, haka za a rayu, kuma haka za a mutu. Saboda ka san akwai feminist yanzu masu yi ma mata wasa da hankali, cewa babu bambanci tsakanin namiji da mace, ai daidai wa daida ne.
Kuma wallahi su da kansu sun sani za su iya taruwa su 40 kaɗan gare guda ya watse su. Haka ne ko ba haka ba? To me yasa ba za su zama ɗaya su da maza ba a nan? Ta sani a ƙarhin damtse ita ba walaisa zakaru kal unsa, namiji ba tsaran mace ba. To da haka asali jinsin maza Allah ya fifitar da shi akan jinsin mata, ta yadda inda aka zo aka samu ga namiji ga mace, to namiji ne jagora. An fahimci wannan? Namiji ne jagora, shine asali. In aka zo rabon gado, asali idan tsakanin ‘ya'ya ne ko abin da ya kama da wannan, lizzakari mislu hazzi al'unsayin, za a ba namiji kaso biyu, a ba mace kaso ɗaya. Amma yanzu wajen biyayya da uwa da uba, haƙƙin waye girma? Haƙƙin uwa ya girma, nan mace ita ce gaba. Da haka komai a aje shi a wurin shi, komai a aje shi a wurin shi. Abinda da yawa cikin mata ba su fahimta shi ne, waɗannan matan da ke zuga ku ko turawan da ke zuga ku cewa ana walaƙaitar da ku, ba a girmamar da ku, ana ƙasƙantar da ku, da kun san darajar da musulunci ya muku ta haƙiƙa, da kun gane cewa wallahi ba gaskiya ba ne. Tunda yanzu misali wadda za ta ce a babin zamantakewar aure, mace ba dole ba ne ta yi maka dahuwa, ba dole ba ne ta yi sharar gida, ba dole ba ne ta yi mashin hida, ba dole ba ne ta kai ma ruwan wanka. Sannan kuma baka da yancin ka hana ta ta yi aiki, ta yi aiki duk lokacin da take so. Sannan kuma bayan wannan, in ta ga dama ta aihu, in ta ga dama kar ta aihu. Waɗannan duk haƙoƙi ne da ake so a ba mace. To daga ƙarshe sai ka tambayi kanka, kamar yadda muka saba gai, su a wajen mutanen nan wai me aikin mace a cikin gida kenan? An ce ba ta yi ma dahuwa, ba ta yi ma shara, ba ta yi ma shinhiɗa. In ta ga dama za ta je ta yi aiki, baka da yancin ka hana ta. In ta ga dama aihuwa ɗa guda ɗaya biyu, in shine shuwa ɗinta, zaɓinta, haka za a yi. Kwanciya ma ba dole ba ne ka matsa mata, in ta ji ta gaji ko ta ji ba ta sha'awa, ba dole ba ne ta yi. Daga ƙarshe meye aikinta a gidanka? Kawai suna so namiji ya zan ɗan dako ne kawai. Yawa ƙarshen ta kenan, kai ne zaka zama wani wahalalle. Ko ga misali sun ɗauko su ce annabi yana yi ma mata aiki, na'am haka ne, annabi yana taya matan shi aiki, amma wannan tayawa ɗin haƙƙi ne ko kyautatawa ne? Kyautatawa ne, ba haƙƙi ba ne. In ya ga dama zai miƙe ƙafa, kina shara, kina wanke-wanke, kina dahuwa, aikin ki ne. Kamar yadda shi ma sai ki miƙe ƙafa ya ta kasuwa, ya je ya dako ko abin da zai yi, ko ya ta je service ɗin shi ya yi abin da zai yi, ya kawo abinci, ƙafar ki miƙe. An fahimta? To ya kamata mutane su fahimci cewa waɗannan mutanen ƙoƙarin kashe muku aure ne suke, ba ƙoƙarin rayar da aurenku ba. Saboda ni a yadda nike shi a raina, in dai za a auro mace, in biya kuɗin sadakinki, in an zaunar da ke gidan da zaki zama, in biya kuɗin wuta, in biya kuɗin ruwa, in kawo buhun shinkafa, in baki kuɗin kayan miya, in baki da lahiya ni ne magani. Amma in ce ida huwa, ki ce a malam ka nemo mai dahuwa. Ba za ki yi dahuwa ba, to za ki je gidan ubanki in nemo mai min dahuwa. Bakin ta kenan. Yau ni bawan gidanku ne? Rayuwa aure ba ni ruwa in baka inuwa ce. Ki kyautata min ne in kyautata miki. Yawwa, wadda zan ɗauko ta yi min dahuwan nan sai in aure ta, ke ki tahi. Yawwa. Sannan kuma mata ku fahimci wani abu, buƙatar ku a wajen namiji ba mai iya muku sai namiji. An fahimci wannan? Buƙatar ya mace ga namiji ba wanda zai iya ta a duniya sai namiji. Kamar yadda buƙatar namiji a wajen ya mace ba wanda zai iya ta sai mace. Kenan kina da buƙatar namiji kin so ko kinki. Masu cewa a auren ma ba dole ba ne, saboda tana ganin ita mai arziki ce ko ta waye, ita ba ta son ta shiga ƙangin bauta, ba namijin da zai mallake ta, da haka auren ma ba dole ba ne, na zaɓan ma kaina ba zan yi aure ba, kar wani namiji ya zo ya yi dereji na. Allah ƙarya kike yi. In dai lahiyar ki kalau, kina da sha'awa, in baki aure ba to sai dai in kin biyo ta hanya ta daban, ko ki bi hanyar zina, ko in ke ramma mazan ne gaba ɗaya har zina baki, sai dai ki koma istimna'i. Amma ƙarya kike gice ke baki da buƙatar namiji, dan tsarin halittar da Allah ya miki da ke buƙatar namiji. Wannan ya kamata kowa ya san da shi. To da haka mace ba ta limanci ga namiji. Amma cewa a arabiyun, mutumin ƙauye baya ma mai hijira muhajir Bai mai limanci. Malamai sukan gai wannan ko a littafin fiqh, su ce mutumin ƙauye bai limanci ga ɗan birni. Me yasa suke gaya haka? Saboda galibi mutanen ƙauye ba su cika damuwa da ilimi ba. A birni an yi samun ilimi da karatu galibi. To kaga sai zamanto wanda yake da ilimi da wayewa, wanda baya da ilimi ba zai iya mai jagoranci ba. To amma wani lokaci ana iya samun wanda ƙauye yake, amma kuma yana da ilimin da ɗan birni bai da. To ya ka zo nan ba ƙauyen shi zai ba da sallah, me za a yi da birnancinka tunda ba cin shi za a yi ko limanci zai ba? Da haka wanda bai da ba ɗan birni ɗin ba sai ya ba da sallah. Amma cewa wala fajirun mu'minan, shi wannan malamai suna da saɓani akan shi. Shin mutumin da yake fasiki yana iya limanci ko bai iya limanci? Waɗansu daga cikin malamai suka ce in fasiki ya yi limanci, sallar bata inganta ba, dole ma ka sake ta. Waye fasiki? Fasiki shine mutumin da yake aikata manya-manyan zunubai, an san shi da su. Kamar an sani ɗan giya ne, mashayi giya ne, ko ta bayyana mazinaci ne, an san shi mazinaci ne, ko a mutum ne misali an san shi mawaƙi ne, ɗan kaɗe-kaɗe da rere shahararre, an san shi da wannan laifin, ko kuwa an san shi ɓarawo ne. To kaga waɗannan duk me ayyuka ne na fasikanci. To irin wannan in ya baka sallah, sallar za ta inganta ko ba za ta inganta ba? Waɗansu daga cikin malamai su ce in yayi sallah shi sallar shi ta inganta, amma kun bai limanci. Saboda irin wannan ya zan liman kamar nuna ma jama'a lalan hoto ne ga musulunci. A ce ɗan giya shine liman, to waɗanda ba musulmi za su kallo, yo limamin ma ɗan giya ne, balle wanda yake mamu. Limamin ma ɓarawo ne, balle wanda yake mamu. To da haka sai ya zamanto kamar ana nuna huskar musulunci a bisa kan surar da bata dace ba. Sannan kuma su masu ayyukan fasikanci, in dai ana gabatar da su har a ayyukan addini a gaba, to ba su shin kenan ana kyamar su. Sai su ga cewa to a tunda dai in kana shan giyar kama har limanci kana yi, a to kenan ma meye matsalar tunda har liman kana iya zama. To wannan shi yasa waɗansu daga cikin malamai suka ce limancin shi bai inganta. Amma abin da as-sahihiyar magana, ingantacciyar magana, in ta kama ya ba da sallah, sallar tana inganta. In ta kama ya ba da sallah, yana sallar na inganta. Dalili akan wannan, an samu sahabbai sun saba sallah bayan waɗansu fasikai. Kamar yanzu Abdullahi Ibn Umar ya saba yin sallah bayan Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, wanda shugaba ne, gwamnan jiha ne, kuma fasiki ne, yana zubar da jini, yana kisa da sauransu. Haka an samu Abu Sa'id al-Khudri ya yi sallah bayan Marwan ibn al-Hakam, kamar yadda al-Hasan da al-Husayn duk sun yi sallah bayan shi. To da haka in aka samu kamar shi ne shugaba kuma ya shiga zai ba da sallah, misali shi ne sarkin gari, yana ɗan cashewa ko yana ɗan shewa ƙwayoyi, kuma sai ya hito ya limanci ranar Idi ko ranar Juma'a, in ka bi shi sallar ta yi, saboda shi ne shugaba, ba ku iya cire shi, haka za ku haƙura da shi. To amma in ba shi ba ne shugaba, gama garin mutane, gama garin mutum ne haka, to irin wannan ba a naɗa shi ya zama liman na dindindin. Ku fahimci matsalar, ba a naɗa shi ya zama to liman na dindindin, ta yadda za a ce shine limami ratibi, duk salloli biyar shi ke ba da, ko duk juma'a shi ke limanci, ko duk idi shi ke limanci, ba a yin wannan. An fahimci wannan? Sannan in liman bai zo ba, kada a sa shi limanci. An fahimci wannan? To amma misali an gama sallah, ka zo a makare, sai ka isko yana sallah su da waɗansu ko shi kadai, sai ka bi shi a irin wannan halin, to nan ba a ce sallar ka ba ta yi ba, sallar ka ta yi. An fahimta? Tare da cewa asali ko liman aka naɗa shi na dindindin, sallar tana inganta, sai dai bai dace a naɗa shi ba. Wanda aka yi samu a ƙasashen nan shine liman mai shan taba. Eh, ni na sha ganin irin wannan liman ne ga sai ya karkada ta ma wani lokaci ma. Akwai wanda na sani da kusan unguwarmu, shi wani lokaci zai na masallacin ma yake zukanta, yana dab da shakunan masallaci sai ga ya kashe kuma ya zo ya ja sallah. Ni dai ban taɓa bin shi sallah ba ko ɗai rana, saboda irin waɗannan bai kamata ce sun zamanto me Sun zamanto liman bai ba. Saboda in liman idan kana rabbul baiti liduffi dariban, idan uba ya zamanto makaɗi, dan shi in yayi rawa bai kamata ka tugume shi ba mana. Gudan liman yana shan taba, to ma musu ya za a ce? Shi ne ya kamata ya juya ce ittaqullah, kar ku sha taba, to kuma sai ya sha, tahiyya ta lalace kenan. Da haka irin waɗannan mutanen ba a ba su limanci, duk wanda aka san shi da fasikanci. Haka ko da liman bai zo ba, duk wanda an san shi da bin mata, an san shi da harkar fasikanci, kar ku ba shi limanci. Yawwa, wannan shine ka'ida. In yana so ya shiga gaba, to ya je ya tuba, ya gyara tuban shi ta kwana. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, an karbo daga Anas dan Malik daga annabi alaihi salatu wassalam annahu qala, annabi yana cewa russu sufufakum, ku daidaita sahunku. Me ma'anar russu sufufakum? Wato ku hada saura da saura. In kuka zo za ku yi sahu, jikinku ya gamu da juna. Wa qaribu bainaha, sannan sahun ku yo kusa da su. Wato sahu na farko yayi kusa da sahu na biyu, na biyu yayi kusa da na uku, na uku yayi kusa da na huɗu, kana samu babbar tazara a tsakaninsu. Sai ce wa hadhu bil a'naq, sannan saitin wuyanku ya zamanto daidai wa daida. Ba cewa aka yi wuyan ya laƙu ga juna ba, saitin ya zamanto daidai wa daida. Rawa Abu Dawud ya rawaito shi, wanda Sa'i da Imam Nasa'i wa Sahih Ibn Hibban, Ibn Hibban ya inganta wannan hadisi din. A ƙarshen hadisin har annabi yake cewa fa wallazi nafsi biyadihi, ina muku rantsuwa da Allah da raina yake a hannun shi, inni la ara shaytana, ya ce ni ina ganin shaydan yadkhulu fi khalali saf, yana shiga a cikin 'yan wuraren da kuke bari tsakanin sahu, ka annaha alhadafa, kai ka ce 'yan ƙananan dabbobi ne, kamar yanzu ɗan ƙaramin akuya, ɗan ƙaramin bunsuru, ko yar ƙaramar akuya, ko ɗan ƙaramin rago, irin yadda za ga yana ɓera-ɓera ɗin ne, ya shiga nan ya hita nan ya gogu ga wannan, to haka shi ɗaya yake shiga tsakanin mutane in ana barin wuri a cikin sahu. To da haka wannan hadisin ya nuna cewa daidaita sahu yana daga cikin sunnonin annabi alaihi salatu wassalam. An Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, Abu Hurairah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa khairu sufufin rijal, mafi alkhairi daga cikin sahun maza, awwaluha, shi ne sahun farko, wa sharruha, mafi sharri daga cikin sahun maza, akhiruha, shi ne sahun ƙarshe, wa khairu sufufin nisa, mafi alkhairin sahun mata, akhiruha, sahun ƙarshe kenan, wa sharruha, mafi sharri daga cikin sahun mata, awwaluha, shi ne sahu na farko. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito shi. Wannan hadisi daga cikin ababen da yake karantar da mu cewa kamar yadda muka yi bayani a baya, ya halatta mata su halarci sallah a masallaci. Asali ya halatta. A zamanin annabi alaihi salatu wassalam mata na zuwa jami'i a masallaci, tare da cewa ya gaya musu cewa su yi sallah a gida ya fi falala da lada, amma kuma bai hana su ba su zo masallaci. Har ma yake cewa la tamna'u ima Allahi masajid Allah. In mata suka ce za su zo masallaci, annabi ya ce kada ku hana su alaihi salatu wassalam. Sai dai ya ba da ka'idodi da sharuɗa na zuwan mata masallaci. Daga ciki, mace za ta sa sutura, ta suturce jikinta kamili gaba ɗaya. Sannan kuma daga cikin ka'idodin da ya bayar, ya ce mace in ta zo, sahunsu na farko shine mafi sharri, amma sahunsu na ƙarshe shine mafi alkhairi. Da haka idan mata na sallah tare da maza a cikin masallaci, to abin da ya yi falala ga mace ta faro daga sahun ƙarshe. In kika zo, karki zauna sahun farko, sai ki zauna sahun ƙarshe, don shi ya yi falala. Gwargwadon nisan ki ga maza, gwargwadon falalarki. To su kuma maza, yawwa, sahunsu mafifici shine mai na farko, don shi ya yi nisa ga mata, sannan mai bi mai, sannan mai bi mai. Mafi sharrin shine na ƙarshe, don na ƙarshen shi zai yi kusa da mata, wanda na ƙarshen maza shi zai yi kusa ga sahun farko na mata. Da haka sai ya zamanto da na ƙarshen maza da na farko na maza su ne mafi sharrin sahu. Ka san wani daga ruku'in nan yana iya leƙa baya.
Wani daga ruku'in nan yana iya leƙawa baya. An fahimci wannan? Ku duba a lokacin Annabi alaihi salatu wasalam, duk da cewa babu tuha da yawa, saboda karamcin tuha yasa Annabi ya ce idan maza suka yi ruku'i alaihi salatu wasalam, ko in suka yi sujada, kada mata su ɗago sai maza sun ɗago. Da za a tambaye ka fatawa irin 'yan labasa ɗin nan ko sauransu, ko 'yan tashaddudi da sauransu, da za su iya ce ma a hana su zuwa masallaci, amma Annabi bai hana su ba. Kawai ka'idodi yayi ta sawa, saboda masallaci babbar jami'ar musulmai ce, ana so su halarto don su samu karatu da ilimi da sauransu. To amma sai aka yi ta sa ka'idodi wanda za su hana ɓanna. Me yasa Annabi ya ce sahunsu na farko shi yayi sharri, dan shi ya kusa ga maza ko? To wannan na nuna maka cewa a musulunce ba a son cakuduwa tsakanin maza da mata ko a wurin ibada. Ba wai karatun boko ba ko a kasuwa ko sau a ko wurin ibada. Ko a wurin ibada mata su yi nesa da maza. To ballantana a neman ilimin duniya a ce ga ƙugun namiji ga ƙugun mace. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi yake cewa al-ikhtilatu bainar rijali wan nisa'i aslu kullu baliyatin. Duk wani bala'i tushen shi shi da cakuduwan maza da mata. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wa mata ga ƙofar ku wadda ita kadai za ku rinka shigowa. Ya ce ma maza wannan ƙofar ta mata ce, kar wanda ya shigo a ta nan, saboda me? Dan kana samu cakuduwa a masallaci. Haka in aka yi sallah aka gama, Annabi zai ce maza su zauna, ko Annabi zai zauna, ba wanda zai tashi cikin maza sai mata sun yi ta gaba ɗai, sannan me? Sannan maza su shigo, sannan mata su yi ta kai. Duk da a samu me? Kada a samu cuɗanya. Hatta a ɗawafi, Aisha radiyallahu anha in ta zo ɗawafi ta ga maza sun yi yawa, to takan dakata har ta ga maza sun rage, sannan ta yi ɗawafi. Saboda me? Asuli mace ya kamata ta nisanci mazan da ba muharramanta ba ne. Amma mu yanzu komai an maida shi darura. Ba wai karatun boko ba, har makarantun islamiyya maza da mata a haɗa ake, har karatun addini. A je wai zancen boko, in saboda wannan kace boko haram, to arabiya ma haram, saboda da haka ake. Ko ba haka ne ake yi ba? A yanzu a makarantunku na Qur'ani akwai wanda mata zalla ne, maza zalla ne. Wani lokaci ma za ga balagaggu matasa yan 18, 17, yan 20, ɓangaren maza da ɓangaren mata aji ɗaya, duk ikhtilati ne. Asuli makarantar mata daban, makarantar maza daban. Wannan shi ne asuli a duk ilimin da za a yi, ilimin addini ne, ilimin boko ne, a koma mine ne. Wannan shi ne ka'ida ta musulunci. Kuma cakuduwar maza da mata yana da illoli masu ɗimbin yawa, yana da illoli masu ɗimbin yawa. To abin da zai baka haushi, zaka ga ko a tashoshinmu har yanzu an kasa raba motocin maza da mata. Ko a tasha da ka zo, in kai ne ustazun ustazai, in kai sakaci za su haɗa ka da mace. In kai magana su ce darura ce, darura ce, ka cika tsanantawa. Me ya tsananin? In dai tsanani shine kar a haɗa namiji da mace, in dai shine tsananin, to Allah ne ya tsananta. An fahimci wannan? Za ga a taksi babu taka tsantsan. Shi yasa ni ina mamakin mace da ke yadda jikin namiji ya kai gare ta bayan ba muharramin ta ba ne, saboda ke ce ke rena kanki, sannan namiji zai iya taɓa ki. Sai kin rena kanki ne. Allah ya yi ma jikin mace tsadadda, in dai ba muharramin ta kake ba, hannunka bai taɓa hannunta sai ka biya sadaki. Ke kuma sai kika bar shi arho bungus ya taɓa. Ku yi balaguro tun daga nan har Yamai ko har Tawa, in an zo ma in mai mota ya ci birki ya bugu gare ki, ki buga a gogu, shi kenan kyauta, sadaka fi sabili shaitan. Kyauta a hanyar shaitan. Kuma da kayi magana ce mai darura, lalura, lalura, lalura. Haka za ku yi ta rayuwa cikin lalura kenan. Ha? Ba lalura ba ce wallahi, rishin tsari ne, rishin tsari ne. Yanzu da mutane yanzu nan tasha, da za a ga dama idan an zo a mota mata huɗu sun zo, sauran dun maza ne, mata hudun ba isa sa kujerun baya, za a iya jera su, za a iya jera su. Ko mutum yana tahe da shi da matar shi su biyu, a ba su kabin, ko in sun shiga baya matar ta shiga sannan shi ya shiga, sauran maza su jera. Ina matsalar take?
A shi ɗin nan ce ba shirya ba ne.
Shekaran jiya na ɗauko mata da gidanmu sunan da an kai gidan matar mace shida, na kama direba. Ya ce bai samu mace shida cikin gabin, dole shi sa huɗu shiga masu da namiji biyu.
Malam, ni na saba sauka mota saboda wannan. Za ni examen wata shekara, ban san muna dai zama ne ni ba ko a ne ta farko. Na sauka a mota nan daidai station ɗin nan, tare da cewa reservation ne tun da dare mun aje magana da shi. Kuma ni saboda tsananin ma ya tashi ci min mutunci kaf ɗin motar, bayan shi direba sai ni, ni kaɗai ne maza. Wallahi haka ya talo da ba nan yayi gare bakin masallaci, saboda nan muka yi alkawari zai zo. Ya loda mata baya, ina ganin ina kabin zamani ce alhamdulillah yau tahiyar. Muna kai nan station kawai sai ya ci birki, sai ga wani garda da matar shi. Na ce mishi wai kai, na ce mishi wannan matar yana da ce a nan wajen ka za ta shiga kabin. Na ce mishi sauke min kayana. Na sauka, na ce wallahi ba zan tafi ba. Matar mutane, shi ma namijin yarda zai yi. Kaga in ya yarda ai ina ganin an soya zuciyar shi an canye kenan. In dai matarka wani namiji zai zauna da ita kujera ɗaya daga nan har tawa, in ta dawo kuma ka ce matarka ce, me fa'idar mata ci gaba zama matarka? Yau ya ɗauka man daga can ya huce da ita. Shi kenan mana ya ɗauka ya huce da ita bana. Bayan na sauka sai yake ce ma, sai shi garda ɗin ke cewa lahiya wane ya sauka? Sai ya ce wai na ce ban tahiya a motar da akwai mata. Na ce kaji kuma ka haɗa wani bala'i na biyu, yanzu ka yi ƙarya kuma ni na ce ban tahiya a motar da ba mata. Da aka yi wannan misalai suna da yawa. Malami cikin malami na taɓa gamuwa da shi na za mu yi tahiya, na ce mishi matarka ta shiga, kai ka shiga, sannan ni in shiga. Sai ya ce a wai tabas sansami yake sha, wai saboda zubdawa ni in laɓu ga matar shi, shi kuma ya hau don ya samu bakin kowa. Irin waɗannan mazajen sai ka rasa, kamar ko ba addini ba, kishin namiji ya isa ya hana kar ka yadda wani ya taɓi matarka. Amma me ya rage maka a duniya bayan Allah ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna? Kai sutura ce ga matarka, ita ma sutura ce gare ka. In wani ya keta huruminka, me ya rage? Ba abin da ya rage. In kana so duk abin da za a fassara ka da shi a fassara. Yawwa, ba dai an tsare shari'a ba, to duk abin da za su gayi su gayi. Kuma su da kansu ku duba, har ko likita, ko a likita, inda mutane za su ɗaukar ma kansu ka'idar namiji ya yi ma namiji magani, mace ta yi mace magani, da yanzu an huta cikin ababe da yawa. Da yanzu an huta cikin ababe da yawa. Duk da yake mu matsalar tamu nan ba mu ma shirya canji ba ne, balle a samu me, balle a samu canji. Yanzu ka kama likita matarka, ya zo za a yi allura, ka ce mishi ya yi haƙuri ya nemo mace, daga ƙarshen ta daga nan faɗa ma za ku yi muku yanda. A kai kana so ka nuna mutane ka yi kowa son ma, yau to ya yi son matar shi ma, me ya matsalar? In kai baka son taka, ina ruwanka? Ya kamata mutane su fahimci wannan. Duk inda za ka iya samun damar a tsare mutuncin matarka, to wallahi ka tsare shi. Duk abin da za su gayi su gayi, duk abin da za su gayi su bai su gayi. Alhali tare da cewa in kuma kai sakacin wani abu ya zo ya faru daga baya, mutuncin ka ya zube, su za su koma maka dariya kuma ce matar wane ce. To da mutuncin ka ya zube, ƙara tun farko ka tsare shi. Mutane ba su son gaskiya ne malam. Ba na taɓa ku kissar wata wadda mota ta haɗa mu da ita ba a bis. Mun zo za mu ta shigo, ina zaune kusa na akwai kujera, sai ta zo ta zaune, ce mata ƙara gaba can ciki akwai bis, akwai kujera. Buɗe bakin ta mi ta ce wai me yasa ku kuke kyamar mata? Wai ita tunaninta kyamar mace ne yasa na ce kar ta zauna. Na ce to na shi wa ya gaya miki ina kyamar mace ne? Ina da uwa mace za a ihe ni, ina da ƙannu mata, ina da yannu mata, ina da mata, ina da ƴaƴa mata. Me yasa zan kyamaci mace? Na ce amma girmama ki ne baki sani ba. Na ce wannan jikin naki yana tsada da kimar da Allah ya haramta min in taɓa shi in ban biya sadakin ki ba. Sai ta sha baki shuru, sai ta huce. To akwai wani shaidani nan zaune, sai ce ustazu ba ya ce shege ustazu ya mata wayo. Wai na mata wayo ne. Har da zagi ba. Har da zagi wai. Duk cikin yabon ne. To wallahi ya kamata mata su san kimar. Ku duba a zamanin magabata, mace da kanta saboda kiyaye mutuncin kanta cewa take in ta mutu a yi mata haima saman gawarta.
Wato a yi mata kamar wannan bukkar da ake a ruhe gawa, saboda kar a hangi siffar jikinta. Bayan mutuwa, bayan mutuwa suke wannan wasiyar. Mazaje daga cikin mazaje a zamanin da akwai wanda dokin da matar shi ke hawa bai saida shi, saboda yana bakin cikin abin da matar shi ke hawa wani ya haushi. Ka ji maza malam, ba ka zo ka saki matarka kamar rezo, kowa yana kafte ya kama, wannan bala'i ne. Wa an Anas radiyallahu anhu annahu qala, an karbo daga Anas dan Malik annahu qala, Anas yake cewa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yayi sallah, ya ce fa qumtu, Anas ya ce sai na tsaya, wa yatimun khalfahu, wato sallar na tsallaka hadisi yawwa, sallaitu ma rasulillah, ya ce wa ibn Abbas radiyallahu an, an karbo daga Abdullahi na Abbas annahu qala, ya ce sallaitu ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na yi sallah tare da annabi alaihi salatu wassalam zata lailatin, a cikin wani dare. Fa qumtu an yasari, ya ce sai na tsaya hagu ga annabi alaihi salatu wassalam. Fa akhadha rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi ra'si, ya ce sai annabi ya kama kaina alaihi salatu wassalam min wara'i, ta bayana, faja'alani an yaminihi, sai ya dawo da ni a ɓangaren dama. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. A sunan abin da ya faru a wannan hadisi, Abdullahi bin Abbas ya kwana gidan annabi ne alaihi salatu wassalam, saboda yar uwar mahaifiyar shi, yan mahaifiyar shi ko kaunarta, ɗaya ce daga cikin matan annabi alaihi salatu wassalam. Sai Abdullahi bin Abbas ya zo ya kwana a nan. Da ya kwana nan sai zama annabi ya tashi da dare alaihi salatu wassalam, ya je ɗibi ruwan salka ya yi arwalla, sai ya zo ya kabbara ya fara sallah. To shi ma Abdullahi Abbas sai ya tashi, shi ma ya je ya arwalla, ya zo ya kabbara ya fara sallah. To da ya zo tsayawa sai ya tsaya hagu ga annabi alaihi salatu wassalam. To lokacin da ya tsaya hagu ɗin nan sai annabi ya kama kanshi, sai ya dawo da shi a dama, amma ba ta gaban shi ya jawo shi ba, a ta baya ya maido shi, saboda asuli ai ya haramta ka huce gaban mai sallah. Da haka sai ya jawo shi ta baya baya, ya dawo da shi, ya tsayar da shi a hannun shi na dama. To wannan sai nuna cewa idan mutum biyu suka zo za su yi sallah, to wanda yake mamu mai bin liman shi zai tsaya a hannun dama ga liman. Wannan shi ne asali. Haka hadisin Jabir ibn Abdullah, annabi alaihi salatu wassalam ya taɓa yin irin wannan. Annabi alaihi salatu wassalam ya taɓa yin irin wannan. Da haka kuskure ne mutum ya tsaya a hagu ga liman, kuskure ne. Bal malamai sukan tattaunawa ma wanda ya tsaya ya yi raka'a ɗaya hagu ga liman, ko har aka yi sallah aka ida yana hagu ga liman, me ma hukuncin sallar shi? Wannan su malamai ma sukan ce sallar ba ta yi ba, duk da cewa wannan magana ce mai rauni. Sallar ta yi, sai dai abin da aka yi din an saba ma sunnar annabi alaihi salatu wassalam. An Anas radiyallahu an, an karbo daga Anas dan Malik annahu qal, Anas ibn Malik yake cewa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi alaihi salatu wassalam yayi sallah. Fa qumtu, Anas ya ce sai na tsaya ni Anas, wa yatimun khalfahu, da kuma wani maraya, khalfahu, su biyu din sun tsaya bayan annabi alaihi salatu wassalam. Wa Ummu Sulaimin, ita kuma Ummu Sulaim, khalfana, tana tsaye a can bayan mu biyu din. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito wannan. Wal lafzu lil Bukhari, wannan lafazin na Imam al-Bukhari ne. Wato wannan kuma yana nuna cewa idan mutane sun kai mutum uku, in za a yi sallah akwai mutum uku, to biyu din suna tsaya bayan liman, shi kuma liman din sai ya shiga gaba. Kenan da an huce mutum ɗaya an kai ga mutum biyu daga cikin mamu kenan, da liman da mamu ɗaya, to sai mamu ya tsaya dama ga hannun liman. Mamu da sun kai biyu to sai su dawo baya, liman sai ya ainihin shiga gaba. Amma yadda za ga waɗansu sukan zo su jera mutum biyu uku, sai ga sun jera, liman na tsakiya. Wannan asuli sallar mata ce. Kun san mace in tana sallah ba ta shiga gaba gaba ɗaya. An fahimci wannan? Da haka wannan sai a kiyaye. Sannan in akwai mace tare da mutane a jami'i, mace kullum baya take tsayawa, ko da daga kai sai ita ne, Ba ta zo ta yi kawaɗa da kawaɗa da kai. An fahimci wannan? Ko da matarka ce, in an zo sallah to ka yi haƙuri, sai ta tsaya baya, don ba ka sallar na iya lalacewa. He sosai ma, sai a bar sallar a shiga wani babi na daban. Da haka ta tsaya baya shi ne zaman lahiya. In aka sallame, to wannan kuma wani abu ne na daban. Ba shi ba? Akwai malam, in kaga shari'a ta shar'anta abu, to kawai ka bar shi yadda aka shar'anta. Amma in kana so ka gwada, ka gwada ɗaya biyu ka ga za a wanke lahiya ko wani abu zai zo ya faru. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan hadisi. Wal lafzu lil Bukhari, wannan lafazin na al-Imam al-Bukhari ne rahimahullahu ta'ala. To hadisan da za su biyo baya za su yi magana ne kan hukuncin wanda zai yi sallah a bayan sahu. Sun ɗauke huta, ina ganin sai mu kwana a nan.